Turƙashi, da alama dai sojojin Nijar sun fara samun goyon baya daga maƙwabtansu, musamman ma ƙasashen da suke da mulkin wato irin juyin mulkin da ya faru a Nijar ɗin. Yanzu haka dai ƙasashen Mali, Burkina Faso da Guinea Bissau sun fara wato yunƙurin tallafawa sojojin na Nijar domin kuwa wato shiga tsakaninta da wato sojojin ECOWAS. In dai ba ku manta ba, rahotanni da suke gabata suna tabbatar da cewa ƙungiyar ECOWAS ta gargaɗi sojojin na Nijar kan lalle lalle wato su saki Muhammad Bazoum, kuma bayan sakin Bazoum su gaggauta mai da mulki hannun farar hula. A lokacin kuma sojojin dai sun ci gaba da bijirewa. Yanzu haka kuma an fara samun request na neman taimako, ko kuma waɗannan sojoji da kuke ganin duka shugabannin ƙasashen da suka yi juyin mulki wato za su tabbatar da taimakawa Nijar ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a su zo a gare ku cikin sauƙi. Wannan dai za a iya cewa shine karan farko da sojoji suka fara samun nasara a yanayin juyin mulki da suka yi. Domin ko yanzu haka sojojin Nijar na ci gaba da samun goyon bayan al'ummar ƙasar, sannan kuma daga ƙarshe wato sojojin Mali, Burkina Faso da kuma wato Ivory suna neman taimaka musu kan yaƙi da wato sojojin ECOWAS da ke yi wa ƙasar ta Nijar barazana. Yanzu haka dai abin da ke ƙara fitowa fili kenan, yadda sojojin wato suka tabbatar da cewa za su tallafa wa ƙasar ta Nijar domin dai ta tsaya da ƙafarta, kuma wato ta tsaya ta daga wato kuɓucewa wancan hukunci da ECOWAS ke ƙoƙarin yi mata. Duk da ECOWAS ɗin ta yi barazana na cire na ƙaƙƙaba wa Nijar ɗin wasu takunkumai da dama. Yanzu haka abubuwan da ke faruwa, waɗannan ƙasashe su ma da aka taɓa yin juyin mulki za su tallafa wa Nijar ɗin. Sai dai kuma wani abin da ake gudu shine wato abin da ka iya shafar talakawan ƙasar ta Nijar. Ma'ana dai za a iya ɓarkewa da matsaloli na faɗa da rikice-rikice tsakanin ECOWAS ɗin wato da kuma wato su waɗannan sojoji. Matuƙar dai suka ƙara tsokalo wato wannan ƙungiya ta ECOWAS, ko kuma waɗancan sojoji suka ce za su kawo taimako. Yanzu haka dai sojojin Nijar ɗin dama sun gargaɗi ECOWAS ɗin akan kada ta ƙara nuna ko kuma ta ce za ta yi amfani da ƙarfin iko ko kuma ƙarfin soja a kanta. Hakan ka iya janyo musu rikici gagarumi. Ita dai wato burin ECOWAS shine a saki Muhammad Bazoum, bayan sakinsa kuma a maida wato mulki hanyar fararen hula. Tuni dai sojoji suka fara samun goyon baya daga garuruwa irin su Zinder da kuma wasu yankuna a Maraɗi. Yanzu haka dai ana ci gaba wato da bawa sojojin Nijar ɗin goyon baya, kasancewar wasu sun fara fahimtar cewa sojojin na ƙoƙari ne domin dawo da martabar ƙasar Nijar. A cewar su dai, Faransa da kuma Amerika da suka jibge sojoji a Nijar, tun mun daren daɗewar da suka yi, har yanzu Nijar bata dinga amfana da wasu abu ba. Ana ta samun matsalolin rashin tsaro, amma har yanzu ba a yi maganinsa ba. Ana ma zargin waɗannan ƙasashen da taimakawa wato masu tayar da ƙayar baya da kuma ba su makamai. Wannan shine babban dalilin kifar da Muhammad Bazoum ɗin domin kafa gwamnatin soji.